Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 54 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Suna isa gidan direct ɓangaren Ummi suka wuce. Anisa na zaune a falon da ƙanwar mamata Safara'u da ta tare a gidanta tun bayan da Aliyu ya bar ƙasar. Ummi ma na falon, alamar dai su ma zuwansu kenan. Maimuna ganin Anisa ta haɗe rai tana kallon Ummi ta ce, "Ummi, ina yini?" Ummi ta ce, "Lafiya lau Maimuna, daga gida kuke haka?" Maimun ta ce, "Eh wallahi Ummi, Hajja na nan?" Ummi ta ce, "Hajja ai tana Bauchi." Maimun ta ce, "Okay." Daga haka ta wuce ɗakin Ummi. Anisa ta bi ta da kallo, Jidda ma ta durƙusa ta gaida Ummi. Ummi ta amsa da fara'a, wani kallo Anisa ta dinga ma Jidda kamar ta ga kashi. Jidda ta kasa ƙin gaida Safara'u ganin babba ce. Anisa na jin ta gaida Safara'u ta yi ma Safara'un alamar kar ta amsa ta hanyar taɓa ta da sauri. Ai kuwa Safara'u ta ƙi amsawa. Safiya ta gaida Ummi sannan ta gaida Anisa da Safara'u ta miƙe ta wuce ɗakin Ummi. Ummi na kallon Jidda ta ce, "Tashi ki bi su ko?" Miƙewa Jidda ta yi ta bi bayan su, Anisa dai sai kallon ta ta gefen ido take. Ta rasa dalilin da ya sa da ta ga Jidda sai hankalinta ya ɗan tashi. Safiya ce tsaye tana kallon Maimun ta ce, "Me yasa baki gaida Anta Anisa ba?" Maimun da ke kwance kan gadon Ummi ta miƙe ta ce, "Wace ce kuma Anta Anisa? Me na haɗa da ita da zan gaishe ta?" Safiya ta ce, "Matar yaya Aliyu." Maimun ta yi wani dariya ta ce ta jira dai ta ga matar tasa ta ainihi. Wannan matar mai yi ma mutane kallon rainin hankali da wulaƙanci, me zan gaishe da ita? Ji fa ranar da muka je gidanta abin da ta mana, har za ki ce in gaishe ta. A da na yi har in mutu. A yau a lokacin na ce har in mutu ba zan sake koma gidan yaya Aliyu ba. A da kenan. Amma yanzu na yi istighfari kwanan nan dan can ne ma dabar mu idan Allah ya so nan ba da daɗewa ba. Sai ta raina kanta wallahi. Dan ni tattara kayana ma zan yi in koma gidan. Sai dai Umma ce za ta hana ni ko shi ya kore ni. Daga Safiya har Jidda da yi kallonta kawai suke, ta murguɗa baki ta miƙe ta fice daga ɗakin yadda za ta sake bin gaban Anisa ba tare da ta gaishe ta ba. Ai kuwa Anisa ta bi ta da kallo ƙasa-ƙasa, zuciyarta na ta farfasa har ta fita a falon. Kamar yadda suka sanar ma Umma, ƙarfe 5 suka fara shirin koma gida. Ummi ta ba su kuɗin mota sannan ta ce, "Amma fa ku shiga ku sallama anti duk da bata daɗe da dawowa ba." Sallama suka mata suka fita. Jidda ta yi pretending kamar za ta je ta sha ruwa. Maimun da Safiya suka shiga fat ɗin anti tana zaune a falonta da Anisa da Safara'u. Suna gaishe ta ta miƙe rai ɓaci ta ce, "Wato ke Maimun dan baki da kunya baki gaji kunya ba. Ita Anisa za ki gani ki ƙi gaisarwa ki wuce don ubanki." Maimun ta tsaya tana mata kallon tara saura amma ta ƙi cewa komai. Antina ta fa hannu ta ce, "Maza fitar min daga falo kada in rotsa miki kai, shegiya fitsararriya kawai." Anisa ta ce, "Ai kawai da kin ƙyale ni da ita anti, ita karama alaki ma, wallahi so ne wata rana Allah ya kawo ta gidana in mata korar kare. Uwar mai gaisuwar tata zai ƙare ni da shi dama." Maimun ta wani dariya ta ce, "A gidan yayan na za ki mun korar kare?" Anisa ta miƙe tana wuci ta ce, "Kya dai je ki nemi yayanki amma ba Aliyu ba. Idan kuma da akwai abin da ya fi korar kare wallahi sai na aiwatar gare ki in har rashin hankalinki ya ja ki zuwa gidana. Don wannan gidan a yanzu ko shi Aliyun ba shi da wani sai a kan shi. Yau da Ramla ko Nafisa ko Aisha ce suka ƙi gaishe ni shine zan ji takaici, amma ban da ke kare ragayyar tsiya." Maimun ta wani shewa ta ce, "To mu zuba da ke shege ka fasa, kuma wannan gidan da ke takama da shi sai ya gagare ki zama kwanan nan ba da wani daɗewa ba. Wallahi abota za ki ƙulla da rashin bacci da daddare."
Da gudu Maimun ta fice daga falon tana murguɗa baki ganin anti ta yi kanta tana ƙunduma mata wasu azababban zagi kamar bamagujiya. Ita dai Safiya na tsaye kamar shashasha. Safara'u kuwa sai danna zuciyarta take tunda anti da Anisa na yi ita bai kamata ta sa baki ba. Anti ta mata tsawa ta ce fita ke maganta da lugayyar tsiya kawai. Safiya bata ce komai ba ta fita daga falon. Tuni Maimun ta ja Jidda suka fice daga gidan ran ta fes ta fesa musu rashin kunya iya rashin kunya. Sai da suka nufi titi Safiya ke cewa wallahi baki ji Maimun, baki jin magana. Umma ta hana ki wannan halin kinki. Idan ma sun zage ki me na biye musu bayan kin san ba sa'anninki ba ne su. Maimun tana tafa hannu ta ce ba ruwana da tsufansu, ai an ce ka girmama mutum. Idan tsoho bai ji kunya wa jaki ba, jaki ba zai ji kunya ka da shi ba. Don haka ba su girmama kansu ba waye zai girmama su. Haka kawai ta zagi ubana da ke kuma in bari, ai ubana fa yana cikin kabari. Wata banza jaka can ƙazama da ita ta zage ta na yi shiru, to wallahi kamar ban san ciwon kaina ba, to wallahi bar ma rama yadda nake so ba ma. Sai ranar da muka fara sa ta ƙin yin bacci a gidanta sannan za ta gane ni ba kan wallasa ba ce. Wani shewa Maimun ta yi cike da farin ciki Safiya ta ce, ke da wa za ki yi sa ta hakan? Maimun ta buɗe hannu ta ce, oho a zuba ido a gani. Shi ya sa Jidda asirinta a rufe ta ƙi shiga ni ma da na sani. Wallahi kawai ce ma Ummi zan yi za mu je amma in yi wucewa ta. Uwata ce ita da dole sai na gaishe ta. Safiya ta ce ni dai ba ruwana ki daina wannan halin da kike. Maimun ta yi gaba ta ƙi sauraron Safiya. Jidda dai tafiyar ta kawai take bata ce musu komai ba a ranta kuwa ta ji daɗin dabarar da ta yi na shigewa kicin da yau har ita za a haɗa a zagi ubanta da ke kabari. Bayan kwana 2 Jidda na zaune kan darduma ta idar da isha Maimun ta shigo riƙe da wayarta da ke kara a kunnenta. Ta nufe ta ta miƙa mata wayar ta ce ke ma ku gaisa, Safiya ma sun gaisa, har da Umma ma sun gaisa. Jidda na kallonta ta amshi wayar sikirin ɗin ta fara kalla ta ga yayi e. Ta kai wayar kunne ta yi shiru Maimun ta ce to ki yi magana mana ai bai katse ba fa. Daga ɗaya ɓangaren ya ce shiru kika yi? Lokaci ɗaya ta ɗau muryarsa wanda hakan ya ja mata faɗuwar gaba ta ɗan haɗe rai a hankali ta ce ina yini? Ya ce aike ta ce lafiya. Juyawa Maimun ta yi ta lallaɓa ta fice a cikin ɗakin. Kallon sikirin ɗin wayar Jidda ta yi, jin shirin ya yi yawa ta ga har sannan bai katse ba. Ta ɗan turo baki ta ce ina jin ka, ya ce okay, ban san kina ji na ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa ta fita. Ganin Maimun a zaune a falo ta tafi ta dunguran mata da wayarta ta juya ta koma ɗaki. Umma ce zaune a falo tare da Maimun, Jidda kuma na zaune a dining area riƙe da littafi a hannunta. Tana dubawa. Umma na kallon Maimun ta ce, ke a ina kuka yi magana da shi kika san ba shi da lafiya? Maimun ta ce ba muna chatting ba Umma. Wani lokacin ma har bidiyo call muna yi. Umma ta kwaɓa baki ta ce, to Allah ya sa Allah kuma ya ba shi lafiya. Maimun ta ce amin. Umma fari ya je asibiti ya ce min. Umma ta ce ikon Allah, ƙila canjin yanayi ne, bari ma yadda ya daɗe bai fita waje ba. Allah ya ba shi lafiya Maimun ta ce, dama ni ma na ce canjin yanayin ne, gashi zai daɗa yin wasu watanni kafin ya dawo. Umma ta ce to kuma wannan shirin gulmar da kuke tsiri da shi na menene? Dariya Maimun ta yar da kwanciya ta ce, to ba ya tafi inda zai dinga ba zai dinga ganin mu ba Umma. Gashi ba shi da kowa a can. Kin ga yanzu da a ƙasar nan ne ba shi da lafiya, ai da mun je mun duba shi har da abinci. To amma yanzu babu mai kula da shi. Umma daidai dariya kawai can ta ce, da ma ya je da matarsa ne da sauƙi, to bai je ba. Kuma ranar da Ummi ta yi masa magana cewa yayi kawai bai da niyyar zuwa da ita ne. Maimun ta riƙe yaɓa ta ce to ba son ta yake ba Umma, dan dai kawai ba zai yiwu ya tafi da wacce yake so ba ne, amma ai na san da ya tafi da ita. Umma ta ce wace ce ita wacce yake so ɗin? Maimun ta dan rufe baki ta ce a'a kawai dai ina hakaito hakan ne. Umma ta taɓa baki ta ce Haka ya ce miki baya son matar tasa? Da baya son ta ai ba zai aure ta ba. Maimun dai bata sake cewa komai ba sai murmushi take. Safiya ta fito daga ɗaki riƙe da wayar Maimun da ke ta ringin ta miƙa mata, sannan ta koma ɗakin. Miƙewa Maimun ta bayan ta saci kallon Umma ta ce, ta yi wuce ɗakin da sauri. Tsaye ta bakin ƙofa daidai nan wayar ya katse, ta ba baki ta sai gashi an sake kira. Ta ɗaga ta kai kunne tare da sallama, cikin faran-faran ta ce lafiya lau injiniya, amma kuma bata da ba yau. Ta ɗan yi shiru sai kuma ta kwaɓa baki ta ce, to gaskiya ni ma ban sani ba dai, amma babu rana kam, ka san na ce maka ta bar nan saboda karatu, mu ma sai season season muke ganin ta. Da sauri ta ce to ai ita ma matar Yaya Ahmad ɗin ba wayar gare ta ba, ya faɗa cikin ruwa. Ta ɗan sosa kai ta ce to ina jin dai nan da sati 2 ne zan je can gidan saboda kaga ba za mu je mu tarar ma yaya mu tarewa Yaya Ahmad a gidansa ba, amma dai idan na je ɗin zan bata insha Allah. Ta ƙara da cewa to shi kenan bai. Katse wayar ta juya za ta fita Safiya ta ce wace ce ba ta nan? Maimun ta juyo ta kalle ta bata bata amsa ba ta fita ɗakin. Safiya ta bi ta da kallo. Tunda Maimun ta fito Jidda ke kallonta, Umma ta bi ta da kallo ta ce waye kira gidan munafurci kika shiga ɗaki Maimun? Maimun ta so kai ta ce ta yar dariya ta ce Umma ƙawata ce ta kira ni ta ce akwai labari ɗazu ina aiki ban samu mun yi waya ba sai yanzu ta sake kira. Wani kallo Umma ta dinga yi mata ta wuce kicin da sauri tana dariya. Da daddare Jidda na kwance amma ba bacci take ba. Tana son yin baccin amma ta rasa abin da ya sa ta kasa, sannan tana jin abu da ita kanta bata san me ba. Ya tsaya mata a rai yana damunta. Maimun ce ta shigo ɗakin bayan ta gama kallon da take a falo, ajiye wayar da ta yi gefen gado ta shiga banɗaki. Jidda ta bi ta da kallo. Sai da ta ga ta kulle ƙofar banɗakin sannan ta miƙe zaune ta jawo wayar a hankali don bai shiga lock ba. Call logs ta fara shiga ta ɗan yi scrolling sai kuma ta fita da sauri ta shiga WhatsApp. Chatan su na ƙarshe ta ga an sa na biyun ƙarshe ta ga an sa yaya'i. Ta shiga tana sake kallon ƙofar banɗakin. Daidai nan ta ja an buɗe ƙofar saboda ruɗewa kawai ta kashe wayar tana kan WhatsApp ɗin. Ta mayar da sauri ta ajiye ta kwanta ta rufe ido. Maimun ta fito ta ɗau wayarta ta buɗe lock mamaki ya cika ta. Tana kallon wayar ganin chat ɗinta da Abu Turab ne a gaban sikirin ɗin bayan ita ba a kan WhatsApp take ba. Ta kalli Jidda da ta ƙi buɗe ido, ƙofa kawai ta nufa ta tafi falo ta zauna kan kujera, sannan ta fara ƙyalƙyale dariya da ƙyaƙyatawa. Safiya ta ce me haka? Dariya kawai Maimun take. Safiya ta yi tsaki ta wuce ɗaki. Sai da Maimun ta yi dariya mai isar ta sannan ta tashi ta koma ɗakin. Jidda ta yi ta rufe ido har kanta ko da Maimun ta koma ɗakin da safe. Jidda ta ƙi amincewa suka haɗa ido da Maimun. Maimun da sai harkar gabanta take. Ƙarfe 10 Umma da Safiya suka fita zuwa kasuwa. Bayan fitar su Maimun ta shigo ɗakin ta dinga jan Jidda da hira don sun gama aikin su tun safe. Tun Jidda na gin tanka mata har ta kai ta saki labarin wata ƙawarta take yi da ta yi aure mijin ke gallaza mata Maimun ke yi mata. Jidda ta ce to ko da ita ma akwai abin da take masa kawai faɗa muku ne ba za ta yi ba. Maimunta ta ƙarƙare ta ce wallahi a'a babu wani abun da take masa. Ɗan iska ne kawai ta aura, ke kin ga soyayya kamar za su cinye kansu kafin a yi aure. Wallahi soyayya kamar Indiyawa har suna burge mu, to yau da yi gashi sun koma maƙiyan juna, abin da mamaki. Jidda ta ce, ke dai kawai ki shiru tunda ba a gidan nasu kike ba, balle ki bi bayanta, ba dole sai ta faɗa muku gaskiya ba. Maimun ta ce ji wannan maganar da kike, ko ke duk zamanki a gidan Yaya Aliyu kullum ne yake kula da kin ci abinci ko baki ci ba, ba wahala ya dinga baki ba, duk kika rame kika kanjale har kika gwammace bai ɗauko ki daga gidanku ba. Kalanta kawai Jidda ke yi sai kuma ta ɗauki kai ta ce a'a ni bai taɓa bani wahala ba.
Kuma bai taɓa bar ni da yunwa ba, in ji waye ce muku haka? Maimun ta ce, a fa zancen gaskiya muke yi a nan Jidda, kar ki wani rufa masa asiri. Kuma kin san a yadda take ba mu labarin mijin nan nata, wallahi kamar halinsu ɗaya da yaya Ali, ai ke kin zauna gidansa kin san wane ne shi. Jidda da ke ta kallonta ta ce wani irin hali ne nasa? Maimun ta gyara zama ta ce, kin ga Zainab ba ta da wani ‘yanci tunda ta shiga gidan nan, sannan kullum a hantare take a wajen shi. Gashi babu wani kula, ga masifa, ga fada, ga yunwa, gashi ya yi ta takura mata da abubuwa. Katse ta Jidda ta ce a'a, ni ban tuna sanda ya hantare ni ba, sannan kuma yana kula da ni. ‘Yanci kuma dama za ka auri mace ne ka sake ta ta yawo a gari? Sannan ni ban taɓa zama da yunwa a gidansa ba, bai kuma taɓa sa ni wani aikin ba. In dai Aliyun da na sani kike magana a kai, to ba halinsu ɗaya da mijin ƙawarki ba. Maimun ta riƙe ba ta ce, oh, kar ki manta duk abin da kika fuskanta lokacin kina gidansa kenan Jidda. Yanzu har kin manta? Jidda ta ce ni ban fuskanci komai ba, ni dai na san ko baya nan na ce ga abin da zan ci yana kawo min. Ba fa wai sai yana Kaduna ba, a'a, ko da daga Kano ne yana kawo min. Sannan zan iya ƙirga su nawa ne girki a gidansa, kullum sai ya yi min takeaway ɗin abinci ko zan ci ko ba zan ci ba. Maimun ta ce tab, da gaske haka yake da kulawa? Ni wallahi irin mijin da nake so kenan. Sau ɗaya Jidda ta kalle ta ta ɗauke kai. Maimun ta yi tagumi ta ce, to ai kuwa in haka ne ko ma me bai cancanci ki watsar da shi ko me zai faru ba. To Allah dai ya kyauta. Na manta ma ban kira shi na ji a jikinsa ba. Haka haka ta ja wayarta ta shiga kiransa har ya katse bai ɗauka ba. Ta ajiye wayar ta yi tagumi ta ce, to ko dai jikin nasa ne. Jidda bata ce komai ba sai gashi ya kira. Da sauri Maimun ta ɗaga cike da damuwa ta ce hello ya jikin naka? Kusan minti 3 suna magana Jidda dai na wajen bata ko ƙara kallon ta ba. Can Maimun ta ce ya ga Jidda za ta yi maka ya jiki. Daga haka ta kamo hannunta ta saka wayar. Jidda dai kallon wayar kawai take. Maimun ta miƙe ta ɗau kofin da ta sha shayi ta fita. Jidda ta kai wayar kunne jin ya yi shiru ta ce ina yini? Ya ce lafiya lau. Tana wasa da zanin gadon ta ce a jikin? Ya ce wa ya ce miki bani da lafiya? Shiru ta yi. Ya ce ina jinki. Ta ɗan turo baki ta ce Maimun. Ya ce amma baki min jikin tun jiya ba ai. Bata ce komai ba. Ya ce da sauƙi. Ta ce Allah ya ƙara lafiya. Ya ce amin. Ya ce amin mai awara. Ɗago kai ta yi da sauri ta ɗan ware ido sai kuma ta rufe fuskarta da filo ɗin da ke kusa da ita tana murmushi. Ya ƙasa da murya ya ce ko ba ita ba ce? Ta turo baki ta ce ni ai ba awar nake yi ba yanzu. Ya ce okay, za ki fara ne? Ta ɗan yi murmushi ta ƙi masa ce masa komai. Ya ce har yanzu ai kina da burin fara awara a bakin titin gidana. Murmushi take yi sosai a hankali ta ce to ai ba unguwar nake ba yanzu. Ya ce to idan kika dawo unguwar fa? Ta zaro ido ta ce me zai mai da ni? Ya ce ni mai zan mai da ki duk sanda kika shirya. Ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Ya ce ko ba ki son komawa? Ta ce wayan koma in yi mene? Ya ce ki koma ki yi ibada. Ta zaro ido ta ce wani irin ibada? Ya ce irin wacce baki samu damar yi ba. Ta yi shiru kamar mai son fahimtar abin da yake nufi. Can ta ce ni ban gane ba. Ya ce irin wacce Allah ya ce a yi. Ta ce ban san shi ba. Ya ce za ki san shi kwanan nan. Bata kuma cewa komai ba shi ma ya shiru. A hankali ta ce Allah ya ƙara lafiya. Ya ce amin. Sai dai ban taɓa cin awararki ba tun da can ma. Ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Ya ce eh. Ta ce sai a yi maka. Ya ce irin na babarku? Shiru ta yi. Ya shafa kansa ya ce sai an jima. Daga haka ya katse wayar. Ta kalli saman ta kalli sikirin ɗin sannan ta ajiye wayan. Abba ne zaune a falo da Hajja sai anti. Hajja na gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, ai kaga saboda zuciyata mai kyau ce bana riƙo, duk da rashin kunyar da yarinyar nan ta mun hakan bai hana ni tsayawa har sai da na tiƙa uwar Bashir da ƙasa ba. Dan da cewa na Ina ɗan dan ta cewa ta yi ina ɗanta ba zai taɓa ɗauran auren mara asali ba. To duk duniya banda shege waye bai da asali? Da yake Kabiru na jin magana ta, yana min biyayya don har ma ya fi ka. Ba shiri ya taka mata birki ya ɗau magana ta da mahimmancin gaske. To ba gashi komai yana tafiya daidai ba. Abba dai sai kallon ta yake, anti da ke ta ji tana tafasa daga ciki sai kallon Hajja take, amma ba damar cewa komai. Kasa haƙura ta yi daga ƙarshe ta ce, to shi Bashir ɗin ne ya ce ɗin me ya ce Hajja? Hajja ta ce a'a baya ma ƙasar, yau shi ma ina ruwansa. Galallawa ne fa shi fa da kuke gani, duk yadda na yi ya ce ya yi daidai, ya san ba zan masa zaɓin da zai cuce shi ba. To ni abin da ya sa na maƙale ma yarinyar saboda tsaftar ta ne, ba zan bi rashin kunyar da ta yi min ba. Duk da na san wannan narkekiyar matar Ramla ce take koya mata yin hakan, amma da ba za ta yi min haka ba. Yanzu dai Kabiru ya ce kai sai ka zama maɗaurin aurenta wato waliyinta. So nake kafin Bashir ya dawo an ɗaura, sai dai kawai a wanke ta a kai masa ɗakinsa. Uban ma ya amince da hakan. Abba ya ce to hakan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi Hajja ta ce. Hajja ta ce cewa za ka yi Allah ya baki ladan wannan jihadi Hajja. Kaga ai da ni tsohuwar banza ce, ba zan so in haɗa Jidda da jini na ba, don wallahi gidan da Aliyu ya kai ni a hayar gasa ya ce nasu ne duk an rushe gidan. Amma kana ganin gidan kasan na fakirai ne, su talaucin ma ba ƙaramin kamu ya masu ba. Da ƙyar ake samun masu talauci irin su, mu dai ba saboda Allah kawai muke yin abin ba dama, Allah dai kawai ya ba mu lada. Miƙewa anti ta nufi ƙofa ta fice, Hajja ta bi ta da wani kallo ta ce, ai kaga da yake ta kaina nake, ni ko da wasa ban taɓa kawo ɗanta Salim a rai ba, balle wata ran ta zage ni ko shi ya zage ni. Amma yanzu haka da za ka shiga zuciyarta, za ka san haɗin nan bai mata ba, na rasa abin da Jidda ta yi mata da wannan tsana haka. Abba ya ce zan ɗan fita Hajja sai na dawo anjima. Ta ce to Allah ya tsare, cikin satin nan Kabiru ya ce a kawo komai, za a kawo komai. Ƙila har sadaki wato shi ma zaman yaran aka ya ishe shi ashe. Magana ce kawai baya yi, gashi sai ya ta fita ƙasar waje an rasa me yake zuwa yi a can. Daga haka ta miƙe ta ce to ba ruwana, ita waccan na kekiyar sai ka tafi can gidanta ka yi mata bayanin komai don kar ta zo ta min rashin albarka ta cuce ku. Ba ƙaramin aikinta ba ne, duk ta yi bake-bake kan lamarin yarinyar. Shi dai bai ce mata komai ba har ta fita. Girgiza kai kawai yake yana mamakin Hajja. Ya ɗau wayarsa ya shiga kiran Ummi. Tana shigowa ya tsara mata duk yadda suka yi da Hajja. Ummi ta riƙe ba ta ce ikon Allah. Haka dama auren yake da sauƙi yallaɓai. Ina laifin ma ta ƙare sakandare ɗin tunda ta ɗauko hanya. Ita fa Hajja idan ta shirya abu a ranta babu mai canja ta. Sannan tana ta nuna Bashir ɗin ma ya ce ba ruwansa, ta yi duk yadda ta yi. To an taɓa aure haka babu fahimtar juna tsakanin mata da mijin, ko magana fa ba su taɓa yi a waya ba. Abba ya ce ba dai ta ce shi Kabir ya amince ba, ya ba ta goyon baya, to Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Ita ma yarinya Allah ya sa hakan babban alkhairi ne a gare ta. Ummi dai ta yi shiru can ta ce ba fa tambayi yarinyar nan ko ta yi na'am da hakan ba. Wannan fa auren fa bai kamata ba. Gwara a fara jin ta bakin ta yallaɓai, kar a ga kamar dan ba mu muka haife ta ba shi yasa ake juya ta yanda ake so. Hakan ba daidai ba ne wallahi. Abba ya ce wannan kuma aikin ke da Hajiya Ramla ne. Zuwa an jima sai ki je can gidan ki mata bayani sannan a ji ta bakin ita yarinyar. Dan a yadda ja ta azalzali batun nan sai ta iya cewa cikin sati 2 ma take so a yi bikin. Ummi ta ce to Allah ya kyauta. Amma ya dace da ka kira shi mai martaban ka ji ta bakinsa, kila ma shirinta ne ita kaɗai wa ya sani. Abba ya ce eh ina jiran nan da ɗan anjima ne zan kira shi. Ummi ta ce to Allah ya mana mai kyau. Abba ya amsa da amin. Miƙewa ta ta fita daga falon. Umma ce zaune a bedroom ɗinta tare da Ummi ta jira har Ummi ta kai aya sannan ta ce Kin ga yadda ba zan so a yi ma Maimun ko Safiya ko Siyama auren dole ba. To haka ita ma Jidda ba zan yarda da hakan ba yaya. A ajiye batun ai ko ba ni na haife ta ba, wallahi yanda zan yi ma 'ya'yan cikina ita ma haka zan mata. Ku yaya Hajja sai ta yi ta wasu abubuwa kamar dai notunan kanta sun kunce, amma ku dinga biye mata a rasa mai gaya mata gaskiya. Me amfanin hakan fi sabilillah? Ni fa na zata tun da na ce a'a an bar zancen nan, ashe abin da ya kai ta Bauchi kenan ma. To ni dai sai dai a faɗi duk abin da za a faɗa. Amma Jidda ta yi ƙanƙanta da wannan auren. Sannan take ikirarin uwar Bashir ɗin ba ta so, amma ta yi ruwa ta yi tsaki a kan lamarin har sai da ta sa kowa ya amince. Wani zaman aure take son yarinyar ta je ta yi a wannan babban gidan Ummi? Shikenan saboda ba ta da iyaye ita marainiya ce? A ce ba ta da gata? A'a wallahi tana da gata don yadda na ɗau su Maimun haka na ɗauke ta. Hajja ta je can ta samarwa Bashir wata matar, amma ba Jidda da ko sakandiri ɗin ma bata ƙare ba. Ummi ta ce, to ina ga zai fi ki tashi ki je ki samu Hajja ki yi mata duk bayanin nan. Ke wani lokacin kina magana kamar baki san Hajja ba. Kin gani nan duk fa abin da zai dame ni ko ya ɓata min rai bana so yanzu. Ta kaina kawai nake babu ruwana. In dai Bashir ɗin da bakinsa ya yadda yana son Jidda kuma zai zauna da ita babu wani abun da bai yi ba a ciki. Domin kuwa shi ɗin ba wani zama yake a ƙasar ba, bini-bini ya fita. To ba sai ya tafi da matarsa ba, ina Jidda za ta ga uwarsa idan ba dawowa ƙasar suke yi ba. Kin ga wallahi yadda kike hakikance akan batun nan, tsabajja za ta ce ya sada kike tunda ba ‘yarki ba ce. Don haka ina baki shawara ki bi komai saisa saisa babu ruwanki. Umma ta ce aiki ya haƙuri a gaskiya da ruwana. Hajja kuma ba tun yau na saba da tijararta ba, kuma ni ke ma kin san raga mata nake kawai sabida ke. Banda haka ni ba zan iya ɗaukan haka ba. Kuma a gaskiya idan haka abubuwa za su ci gaba da faruwa gwara ki tafi da Jidda can gidan don ma kada ta ga kamar ban tsaya mata ba tunda ni ba uwarta ba ce. Ki tafi da ita kawai ku yanda kuka ga ya dace da ita. Dama ai Hajjar ta sha faɗa min ba dan Aliyu ba ina za a santa. Don haka ki tafi da ita ku yi mata bayani a can amma ba a nan ba. Ummi dai kallonta kawai take. Umma ta miƙe ta ce haka kawai ga gaskiya a dinga take shi kirikiri. Ita Hajjar Allah ce dole sai an bi ta gaskiya a'a kawai gigin tsufa duk ya rikita ta kuma a yi ta binta a haka. Ba ga jikokinta sa'annin Jidda ba ta yi musu auren mana idan haka ne. Ki yi haƙuri fa kar ki ce rashin kunya nake miki yaya. Ai gaskiya ta nake faɗi kawai don Jidda ba ta da gata a duniya sai ya tauye ta. To ɗauke ta ku tafi ku yi yanda ya dace da ita babu ruwana. Miƙewa Ummi ta fita daga ɗakin ta wucewarta. Bayan tafiyar Ummi da kusan awa ɗaya su Maimun suka dawo Islamiyya. Bayan sun gaida Umma da ke zaune a falo za su wuce ɗakin su Umma ta ce, da wani namba kike waya da Aliyu Maimuna? Maimun ta dawo. Jidda ta ɗan saci kallon Umma sannan ta wuce ciki. Maimun ta ce da lambarsa ne yana shiga. Umma ta ce to. Daga haka ta miƙe ta wuce ɗakinta ta hau kiran Abu Turab wayar bai yi connecting ba hakan ya sa ta ajiye ta fito. Sai can da daddare Umma ta sake kiransa ya shiga. Yana ɗaga bayan sun gaisa ta ce kana ji na Aliyu? Ya ce ina ji. Umma ta ce ka dai ji abin da iyayenka ke shirin aikata ko? Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce na me fa? Ta ce o duk baka sani ba. To Hajja ta dage ita dole sai ta yi ma Jidda aure da Bashir. Na kira ka ne kuma saboda na ga kamar tana jin maganarka. Ina so ka tsai da ita. Ko sakandare ba na fatan Jidda ta gama a ce za a aurar da ita. Don haka ka yi magana da Hajja. Abu Turab da ya shiru ta haɗe rai ta ce ko baka ji na ne? Ya ce ina ji Umma zan kira ta insha Allah. Ba wanda ya gaya min akan haka. Ta ce to wa zai gaya maka dama tunda cutar yarinyar ake son yi. A hankali Abu Turab ya ce shi kenan zan kira ta insha Allah. Ta ce ka yi da sauri. Daga haka ta katse wayar ta ajiye. Lamarin na ƙara ƙora mata rai. Wai aure za a aurar da wata mara makabuli to su yi ta gani. Hajja ta gama sauraron Abu Turab tsaf Ita ma sannan ta ce, to ko ubanka Usman wanda shine lallai dole ne bai isa ya ce zai dakatar da ni kan abin da na niyya ba. Kai kuma wa Allah na tuba. Kai dai ka wulaƙanta yarinya, ka cuce ta, ka mayar da ita bazawarar ƙarfi da yaji, sannan ka sake ta ko? Kai fa wani abu ke damun ka banda kishi, kuma sai dai ka haɗiye shi don ta yi maka nisa wallahi. Idan ma sa ka aka yi ka kira ni ka koma ka faɗa wanda ya sa ka. Ko ai ba jar da aka sani ba ce a da. Ba na nufin 'yar nan da sharri ban da alkhairi. Yanda ta taso cikin baƙin talauci da rashi, to ita ma za ta tashi ita ma ba za ta tashi 'ya'yanta cikin haka ba. Shi yasa nake so ta shiga babban gida a dama da ita. To na me kowa sai baƙin ciki? Abin da ni Allah bai ɗaura min ba kenan. To kowa dai ya ci kansa ya kurkure da baƙin ruwa. Kai kuma ina baka shawarar ka ɗauke idonka akan duk wani abu da ya shafi yarinyar nan, ka yi mana mai wuyar tunda ka ta cikinmu. Tana kaiwa nan ta katse wayar. Abu Turab murmushi kawai yake yi. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu, kwana lafiya.